Barka da zuwa ƙasar Yamama. Bello, ya haka kuma ya za ka rinka ƙura wa matar aure ido?
Da yaddar ki aka yi wannan auren?
Za a yi mata auren dole ne? Ai auren soyayya muka yi.
Kina son sa?
Yan uwanka ba sa so na, sun tsane ni.
Shi sa kika amince da wannan azzalumin? Jahili? Dan jahili, jikan jahili?
Bello, sai dai in ubanka ne jahili, dan jahili. Kai.
Ko kana ganin za ka ƙwace ta ne kamar yadda ka ƙwace ta a hannun ƙaninka?
Na tsane ki Bintu, na tsane ki tsana na har abada.
Daga fadar mulki inda ake da ilimin addini da na boko.
Gaskiya tashinka mu bai kare mu da komai ba.
Ke Maryama, wace ce ke? Ki kiyaye ni. Idan ba ki kiyaye ni ba, zan yi miki abin da zaki yi mamaki.
Kuma
get out! Get out! Mutuniyar banza, matar banza, inda ban san tsatson ku ba, sai in yi zaton mahaifinki ma iyayenki ma mutanen banza ne.
Walƙiya fa aka yi, halin kowa ya fito fili. Kika nuna wace ce ke, muka kuma gane, muka amsa.
Ƙarya ne wallahi.
Ya kike abu kamar dabba mara hankali?
Idan ki isa, isa ta Kai Ciroma, ba na son ganin ka.
Allah ya huci zuciya.
Ba a saka ni, ba a hana ni. Duk abin da nake so shi ake yi.
Sultan kar ka manta son ka fa nake. Auren soyayya maka.
Ba auren soyayya ba ce, auren ɗaukar fansa ne kamar yadda ni ma shi ne.
Don haka ki zubar da wata gadara, ki biyayya da mijinki don mijinki ne. Sana ƙasar Yamama shugabanki ne kuma sarkinki.
Ni yanzu na baka umarni ka sake ta, ka rubuta takarda ka bata. Saboda me amfaninta? Duk matar da bata tausayin mijinta ba mutuniyar kirki bace.
Idan kika auri ƙani, kika mai da yaya shashasha, kika kashe auren, kika auri yayan asirrance, ke da kina kallo dangi suka shiga rudani. Akan ki fa mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da sai da aka sake ki ya dawo hayyacinsa.
Lokacin da zaki durƙusa a gabana ki riƙe ƙafafuna ki nemi gafarata.
Wallahi ko za a saka min bakin bindiga a goshina, ba zan taɓa durƙusa miki ba har abada Bintu.
Sai kin zo kin durƙusa a gabanta, kin kama ƙafanta.
Zan musu sharrin sun zaji sarki.
Leƙen asirin da kake wa Yamama, ka san wannan ya zama cin amanar ƙasa kenan?
Da kimarka da mutuncinka ka bari mace ta dinga ɓata maka rai.
Ranke daɗe, haƙuri zaki, ki haƙuri kar ki jawo mana ki ɓata mana aiki.
Ni ba fursuna ba, amma ina ci wallahi yau a kusa zan kwana. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Uban waye isa tun daga lokacin da aka sauke mahaifina sau ɗaya muka kira bokaye da malamai da 'yan tsibbu da 'yan bori aka kafe gidan nan, babu mahalukin da ya isa ya zama sarki a wannan gidan daga ni sai mahaifina.
Sultan, wai me kake ci da shi ne? Idan rashin kunya ne ko taurin kai ko izza, duk taurin kanka da rashin kunyanka da wani izzanka, wallahi baka isa kai zuciyar da ni da faɗin rai na yarinta ba. Da ubana kakanka ina raye, da zai baka shawara kai hankali da ni.
Ai ba zai iya hango komai ba ranka ya daɗe. Matsiyacin yarinyar nan kawai yake hangowa.
Ke daɗe, ka ƙyale na nayi abin da na ga dama.
Ya kamata ka gane cewa idan cin mutunci ka zo da shi, ni ma ina da kwatankwacinsa.
Duk fatan alkhairin da ka yi wa mutum, to Allah yana la'akari da menene ke cikin zukatan mutanen da ake wa fatan alkhairin.
Yau sai na ga shagen da zai hana ni ɗaukan yata a gidan nan yau. Ka matsa mini na shige na je wajen yata tun kamun lamarin ya ɓaci.
Ke yarinya kama kanki, kin manta a ina kike ne? A masarautar Yamama kike. Lamari ya daɗe bai ɓaci ba.
Kai da kwanciyar hankali har abada.
Ƙarya kike, na rantse da girman Allah idan baki fita daga gidan nan ba, na baki minti 5. Idan ban sa an ɗauke ki a wuya an fita da ke ba shege nake.
Gidan.
Sarauta zango na biyar zai dawo muku a ranar 11 ga watan Oktoba a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Asabar. Sai kuma gidan TV Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9. Kada ku sake a baku labari.